Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Isra'ila ta ce za ta tura tawagar wakilanta zuwa Qatar a ranar Litinin a ƙoƙarin ci gaba da tattaunawar tsagaita buɗe wuta a Gaza, yayin da ƙungiyar Hamas da Amurka ta ayyana 'yar ta'adda ta nuna sha'awar shiga tattaunawar tare da masu shiga tsakani daga Misra da Qatar akan fara tattaunawar fuska ta biyu ta yarjejeniyar tsagaita wutan da ke fuskantar jinkiri. Sanarwa daga ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu bata ba da wani ƙarin bayani ba, sai dai kawai ta ce ta amince da gayyatar masu shiga tsakani masu samun goyon bayan Amurka. Kakakin Hamas Abdullatif Kano shi ma bai yi ƙarin bayani ba. Wata ɗaya kenan da ake jinkirta tattaunawar fuska ta biyun. Babu wani ƙarin haske nan da nan daga fadar White House, wadda ta tabbatar a ranar Laraba cewa ta yi tattaunawa da Hamas kai tsaye, lamarin da ya zo da al'ajabi. A makon da ya gabata, Isra'ila ta matsawa Hamas lamba ta sako ragowar mutane da take garkuwa da su na ƙarin lokaci a fuskar yarjejeniyar ta farko wadda ta ƙare a ƙarshen makon jiya, da kuma ɗaukar alkawarin shiga tattaunawar ƙarshe. Ana sa ran Hamas har yanzu tana riƙe da mutane 24 da kuma gawarwaki 34. Rasha ta faɗa a jiya Asabar cewa sojojinta sun sake ƙwace ƙauyuka uku da Ukraine ta ƙwace a kan iyakarta ta yankin Kursk, a wani sabon koma baya da Kiev ta ƙara fuskanta kafin tattauna kawo ƙarshen yaƙin. A jiya Asabar ne shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya sanar da babbar tawagar da za ta haɗu da Amurka, ciki har da ministoci, a Saudi Arabia a ranar Talata, a yunkurin kyautata alakarsa da gwamnatin shugaba Donald Trump. Wakilin Amurka Steve Witkoff ya faɗa a ranar Alhamis cewa Washington na son tattaunawa akan tsara fasalin yarjejeniyar zaman lafiya. Muna sa ran tattaunawa da kuma amincewa kan muhimman shawarwari da matakai, in ji shugaba Zelensky, inda ya nanata cewa Ukraine ta shirya wa duk wata tattaunawa mai ma'ana. Adadin mutane da suka mutu kwanaki 2 bayan tashin hankali tsakanin dakarun tsaron Siriya da ƙungiyar 'yan bindiga masu biyayya ga shugaba Bashar al-Assad da aka hambarar da kuma kisan ramuwar gayya da ya biyo baya ya karu zuwa mutum 1,000, a cewar wata ƙungiya mai sa ido akan yaƙin ajiya Asabar, lamarin da ke zama tashin hankali mafi muni tun bayan yaƙin Siriya shekaru 14. Ƙungiyar kare haƙƙin bal'adama ta Syrian Observatory da ke zama a Birtaniya ta ce bayan kashe fararen hula 745 da galibi aka harbe su kurkusa, an kashe jami'an tsaron gwamnati 125 da kuma mayaƙan 'yan bindiga 148 masu alaƙa da Assad. Ta ƙara da cewa an yanke wutar lantarki da ruwa a wasu manyan wurare a birnin Latakia. Rikicin da ya barke a ranar Alhamis shine tashin hankali da ke zama ƙalubale ga sabuwar gwamnatin Damascus, watanni 3 bayan da ƙungiyar 'yan bindigan ta ƙwace iko bayan hamɓarar da Assad. Gwamnatin ta ce tana mar da martani ne akan hare-haren da ragowar dakarun Assad suka kai, kana ta ɗora alhakin tashe-tashen hankula akan ayyukan ɗaiɗaikun mutane. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata gobara mai yaɗuwa cikin gaggawa ta kona wani yanki mai girma a gundumar Long Island ta jihar New York a jiya Asabar, wadda ke samun ƙarfi daga wata iska mai ƙarfi da ke kaɗawa, wadda ta kuma ta da hayaki da ya turnike sararin sama, lamarin da ya sa aka kwashe mutane zuwa wata tungar soja, kana aka rufe manyan hanyoyi. Jama'ai sun daƙile uku cikin huɗu na wutar da ta tashi, yayin da aka kuma daƙile kashi 50 cikin 100 na ragowar ɗayan gobarar da ta tashi a West Hampton. Bangaren wasu gine-ginen kasuwanci guda biyu sun ƙone, amma jama'ai sun ce babu gidajen fararen hula akan hanyar wutar. An kai wani ma'aikacin kashe gobara da ya samu raunin ƙunar wuta zuwa asibiti. Babban jami'in gundumar Suffolk, Ed Romaine, ya ce babbar damuwarmu ita ce iskar da ke kadawa, saboda iskar ce take hura wutar.
Gwamnan jihar New York Kathy Hochul ta ayyana dokar ta ɓaci, kana ta ce hukumomin jiha suna kai ɗauki wurin kashe gobaran a yankin Pine Barrens, wani wuri mai yawan katako da ke gabas da birnin New York. A ƙarshe, hukumomi a ƙasar Argentina sun faɗa a jiya Asabar cewa birnin Bahia Blanca mai tashar jirgin ruwa ya lalace sakamakon ruwan sama da ya kai na shekara guda a cikin sa'o'i kalilan, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane 13 tare da fidda wasu ɗaruruwa daga gidajensu.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan kuma yi casa har da matan gidan ba ba ba.
Madalla, a yayin da masana ke ci gaba da neman mafita mai dorewa ga matsalolin da ke tattare da mu'amalar matasa da kafofin sada zumunta, musamman ma yada abubuwan tsiraici, badala, labaran ƙarya, zage-zage, cin mutunci da dai sauransu. Shirin na wannan mako ya yi nazari ne akan dabarun da za a yi amfani da su wajen sauya tunanin matasan ga raja'a akan ɓangarorin da za su riƙa taimakawa rayuwarsu na yau da kullum a kafofin sada zumunta. A bisa wannan yanayi muka fara ji ta bakin ƙwararrun mutane masu amfani da kafofin sada zumunta don shimfiɗa akan inda matsalar take kafin a je ga mafita.
Sunana Abubakar Muhammad Abujega. Kin kawo maudu'i mai matukan mahimmanci wanda ya kamata a ce tuntuni mun zauna mun tattauna mun ga yadda za a samu mafita akan irin waɗannan abubuwan da matasan mu suke yi. Wato abin takaici, zaki ga cewa yanzu abin ya kai ga har zaki samu almajirai sun yi gungu a cikin su, wani lokaci sun haɗa kuɗi sun siya wannan wayar, kiga sun saka mata data, sun zauna suna kallon fina-finan batsa ko kuma suna kallon duk wani abin da zaki ga cewa zai soya musu tunani ta hanyar banza. Duk nan zaki ga yara suna koyan abubuwa da dama, wanda in kika duba zaki gani akasarin a kudu ba haka ake ba, wanda zaki ga su suna da ma wurare da suke budewa don koya ma matasa abubuwan da za su gani a bidiyo su yi amfani da shi don su dinga samun kuɗaɗen shiga. In kika duba tarihi, shi ilimi da mutum sai ya tashi ya yi tafiya a kafa, tafiya mai matukan nisa kafin ya samu ayan Alkur'ani ko kuma ya samu wani ilimi guda ɗaya da zai zo ya amfani ma al'umma. To yanzu nesa ta zo ma mutane kusa, ya kai zamanin da yanzu a wayan hannunka da ɗan datan ₦100 za ka ga cewa ka koyi ilimi na addini, na zamantakewa. Dan wasu suna nan babu abin da suke sai ƙoƙarin koya ma mutane irin wannan ilimukan. To amma kuma sai ake samun akasin haka, shi kuma wancan ya koya maka abin da ba zai kai ka ko ina ba sai dai kai ka ga halaka.
Na'am, gare ki Malama Ana Usman, ina matsalar take?
A gani na, babban matsala da ake samu shine rashin sanin ya kamata ko rashin sanin kai, wato self awareness. Saboda idan mutum ya san kanshi, ya san abin da ya kamata, ya san inda ya fito, kuma ya gane inda yake a lokacin nan kuma inda zai je, wato kenan kaman goals, ba zai bari wa'annan matsalolin da ake samu ya shiga tsakanin shi da achieving wa'annan goals ɗin ba.
A ƙoƙarin nazari akan wannan matsalar don gano ko akwai kamanceceniyar mu'amala da kafofin sada zumunta tsakanin matasan Najeriya da wasu ƙasashen duniya, mun ji ta bakin jigo a jam'iyyar APC wanda ya riƙe mukamai da dama a matakin ƙasa, Barista Ismail Ahmad, wanda aka fi sani da Lida. Ga bayanin shi.
Kusan kamar yadda duniyar da take kenan gaba ɗaya. Kwanan nan na dawo daga Ingila, muka yi attending wani conference da ake kira Alliance for Responsible Citizenship. Yawanci wanda suka halarci wannan taro 'yan siyasa ne matsakaita, matasa da kuma wanda suke dan gaba kaɗan daga ƙasashen yamma, musamman America da ita Ingila da sauransu. To kusan su ma akwai sashe daban da aka ware ake irin wannan korafin akan me isa matasa yawanci ke mai da hankali akan abin da zai zama ko na nishaɗi da sauransu. To su abin da ya sa na sai bambanta da namu, saboda kusan kowane fanni fanni ne mai zaman kansa wanda yake kawo ci gaba ko karuwa a harkar tattalin arziki. Mu a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, na farko dai ba mu da culture, zan ce kusan na karatu ko a mai da hankali akan abin da ya dame mu. Wannan yanar gizo, ko in ce abubuwan sada zumunta da ake kira social media, ya kawo abubuwa daban-daban na ci gaba, amma kuma ya kawo na sassa daban-daban. Mutane attention span ɗinsu da suke mai da hankali akan abu ya ƙara raguwa, kuma abu ne kawai da ake so ko a gani a tattauna a kai, ko a yi gulma, ko a ci zarafin wani, ko a ga sirrin wani ko wata ko wani abu makamancin wannan ya fi ɗauke mutane hankali. Kuma gaskiya wannan abun ba kawai ga matasa ba ne, har da mata da mutane ma da yawa wanda ba sa cikin matasa.
Madalla. To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Baya ga jin shimfiɗa akan matsalar nan, ƙwararriyar lauya ta ce daga gida ya kamata a yaƙi wannan matsalar.
Ni dai, first of all, I think it has to start from the family unit. People have to be serious about parenting values mu, a rage wannan harkan vanity din da shirme da shashanci to schools, a samu mentors su rinka guiding yaran a duk schools haka. Tunda in the north predominantly we have all these Islamic schools, and I'm sure for the Christians too there are Sunday schools. So from there za a fara instilling values na cewa duniya is not about waya ko kuɗi. It has to start from there, from the family unit, and then maybe parents support schools. Secondly, we have to go back to our communities and give back to the underprivileged, maybe su samu at least sound primary education. It's not an issue that government or one person can sort out alone. Kowa has to be intentional about these things, has to take proactive steps to give back. Yara need to be educated on the digital space generally, its uses, ba wai su zata kawai is just about okay a burge na.
Waɗanne tsare-tsare ya kamata a bi wajen kawo sauƙi ga wannan matsalar? Bari mu ji daga bakin ƙwararriya mai mu'amala da kafofin sada zumunta.
Sunana Maryam Abbas Abdulkadir Bichi, wadda aka fi sani da Maryam Bichi. Ni ƙwararriya ce a ɓangaren kasuwancin zamani, wato digital marketing. To gaskiya na farko dai ni a nawa ganin tsari na farko shine matasa su zamana ga baki ɗaya akwai sincerity of intention, wato sun ƙudirci niyyar cewa za su sauya. Na biyu kuma, ta yaya za a yi a haɗa ƙarfi a tallafa wa su masu wallafa abubuwan alkhairi, kamar masu wallafa abin da ya shafi ilmantarwa, wayar da kai, in ma nishaɗi ne, nishaɗi wanda bai kaucewa hanyar addininmu da al'ada ba. A ringa ƙarfafa musu gwiwa wajen a ringa turawa, ana musu liking, ana musu reposting don su ƙara samun suma visibility. Sannan masu wallafe-wallafen abin da bai dace din ba, yaya za a yi a ce su ma an ƙoƙari an daƙile su, an yi discouraging ɗinsu? Shine ta hanyar a daina yawan bibiya. Kamar misali, akwai wani bawan Allah da ya ringa reposting ɗin account ɗin wani, ya ce da Allah a je a yi reporting ɗinsa saboda yana yaɗa baɗala, kuma mutane da yawa suka je suka yi. So ni ana wa ganin wa'annan abubuwan su ne za su karkato da hankalinmu mu gane cewa bibiyar abubuwan da ba su da amfani da gulmace-gulmace ba shi ba ne ba. Kuma su masu yi din, idan ana yi musu irin haka, za ki ga suna gajiyawa. An kuma ci gaba da wayarwa da matasa kai.
A ɓangaren kifa, Malama Ana.
Yanzu kan mafita shine ya kamata mu koma drawing board a wayar da al'umma akan the need to kowa ya zana goals, ko wani namiji, mace, yara da suka yi girma da za su gane wannan bayanin. Kowa ya zana su da su zama guiding principles, ko kuma a samu guiding principles, ma'ana shine kaman dokoki, ko ba dai dokoki haka nan can can ba dai, amma ya kamata kawai ba ana rayuwa kullum a kwana a tashi kawai a ci abinci, a yi sallah, a yi harkokin rayuwa, kawai a koma a bacci ba. Ya kamata kowa ya zana dokokin da zai iya kiyayewa da kuma abin da za a san shi da shi, wato kamar values. Aka ce malam wani ya yi kaza kaza, a ce a'a, ba a san shi da wannan halin ba, ko baya gurin ya kamata a ce mutane za su shaida su ce a'a, shi zai iya yin wannan, shi ba zai iya yin wancan ba. Kuma ya kamata a samu a koyar da al'umma akan the need for kamar empathy, kamar emotional intelligence da communication skills dai, irin non-cognitive skills haka is very important.
Gare ka, Malam Abubakar.
Wato abu ne wanda zan ce miki yake da dan wahala, amma dai idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfi muka zauna wayar ma matasa kai ne kullum ta hanyoyi daban-daban sadarwar na zamani, shin ta hanyar rediyo ne, talabishin ne, ta duk wani hanya da muke gani za mu yi ƙoƙarin sako zai kai musu matasa, a nuna musu amfanin kallon videos ɗin da za su dinga ƙara musu ilimi. Abin da ya kamata mu kenan, malaman addinin mu duk lokacin da suka hau mumbari su ƙoƙarin gaya ma mutane. Zan iya gaya miki cewa yanzu addu'o'i da yawa da nake yi kallon bidiyo na same su.
Sai kuma lida Barista Ismail.
To gaskiya ni gani nake, to abin da ya kamata a yi, malamanmu na addini musamman, dan babu mutanen da suke da influence akan abin da al'umma ke ciki ko suke da impression akan mutane.
Ne kamar malaman addini. To kamata a ce a yi wani conference mai ƙarfi inda za a jawo mutane daga sassa daban-daban, musamman malaman addini da malamanmu na makaranta na.